Har ila yau dai 'yan ƙasar Nijar matasa sai fitowa suke suna faɗa abin da ransu yake so. Suna cewa bai kamata a ce suna matasan ƙasar Nijar wannan masifa ta dinga afkarsu ba. Sojojin ƙasar Nijar, ya kamata a ce kun haƙura kun koma gida domin ku ci gaba da gudanar da aikinku. Mu kuke janyo wa masifa, saboda ba ma so gabaki ɗaya ƙasar mu ta koma wata jaraba da bala'i. Ba a taɓa tashin hankali sama da wannan mulkin na Muhammadu Bazoum ba. A ƙasar Nijar dai mutane sun fito sun yi magana sosai akan abubuwan da suke faruwa a cikin jihar. Yadda Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwa akan cewa sojojin ƙasar Nijar kowa ya shiri domin za a kawo musu yaƙi, gagarumin yaƙi, saboda ba su taɓa yin aikin da za a kawo musu wani yaƙi ba. Duk da haka dai mutane suna sa'insa akan maganar da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa. Yanzu kuma ya sauko ya faɗa musu su kuma barek su ci gaba da gudanar da aiki. Duk da ba shine shugaban ƙasar Nijar ba, Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar. Matasan kuma suna Allah wadai ga wannan mulki na Muhammad Bazoum, shine ya taɓa kawo musu masifa har cikin ƙasarsu. Duk da haka dai sojojin ƙasar Nijar su ne suke afkuwa a cikin ƙasar Nijar da wannan masifar da take faruwa yanzu haka a ƙasar Nijar ita take kawo shi. Kuma abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin jihar ƙasar Nijar, kowa shirinsa a kawo ƙasar Nijar hari. Matasan kuma suna cewa su ba sa so ƙasar Nijar a kawo mata hari saboda abubuwan da suke faruwa a cikin jihar. Yanzu kuma sojojin ƙasar Nijar sun gama shirye-shirye domin suna ta shirye-shirye akan yaƙin da aka ce za a kawo su. Gwamnan ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da saukar da aka ce an masa, amma hakan bai sa 'yan ƙasar Nijar sun sauke shi ba. Yanzu kuma matasa sun fito suna Allah wadare ga sojojin ƙasar Nijar. Duk abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar, sojojin su suke hafka shi kuma suke cewa za a yi shi. Yanzu kuma ga duk da an ce musu za a kawo musu hari, kullum a cikin shiri suke na cewa za a yi yaƙi a ƙasar Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a taɓa jin wata masifa kamar haka ba. Yanzu a ce ƙasar Nijar kullum tana cikin tashin hankali. Duk wani ɗan cikin ƙasar Nijar sai ya fito ya yi magana akan dan Allah sojojin ƙasar Nijar su koma inda suka fito. Duk da haka dai Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wata takarda domin kar ƙasar Ghana ta kawo wa ƙasar Nijar hari, saboda sun ce dole su ma sun kawo musu hari. Masu sauraro, a nan za mu dakata, ku danna subscribing da alamar ƙaro sanarwa na samun zafafan labarai da zarar mun ɗora.